رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci mai albarka na watan Ramadan a wannan shekara ta 1420 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yinin farko na wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Kamar yadda muka ga farkonsa, Ubangiji ta'ala ya kaddara mu ga ƙarshen sa lafiya, kuma Ubangiji ya sa karatun da za mu yi da azumi da kiyamun laili da sauran ibadoji su zanto karɓaɓɓu, kamar yadda muke roƙon Ubangiji ta'ala ya mana jagoranci cikin faɗin daidai da kuma aikata daidai. Idan ba a manta ba, a waccan shekara mun tsaya ƙarshen suratul Shu'ara. Yau kuma za mu tashi farkon suratul Namli, wadda a cikin jerin surorin Alkur'ani ita ce sura ta 27 daga cikin jerin surorin Alkur'ani mai girma. Za mu fara daga farkonta kuma zuwa inda Allah ya kaddara za mu dakata. Kafin mu fara, ina yi mana ta'aziyya kasancewar ba mu samu duba tun lokaci mai tsawo saboda rashi da muka yi fama da shi a wannan shekara na manyan malamai na duniya da kuma nan cikin gida Najeriya. Cikin manyan malamai na duniya dai a wannan shekara muka rasa Sheikh Abdulaziz bin Baz, babban mufti na ƙasar Saudiya, da kuma Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, babban malamin hadisi na a ƙasar Sham, da su Sheikh Mustapha Zarqa, wani babban malami a Jordan, da su Ali Tantawi, da dai sauran manyan malamai da muka rasa. A nan cikin gida kuma kamar su Sheikh Malam Ibrahim Arab mai jawa marigayi Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi baki wajen tafsirin Alkur'ani, da kuma kwana-kwanan nan rashin da muka yi na ƙarshe na Malam Ibrahim Bawa mai shinkafa. Allah ya ji kansu da gafara gaba ɗaya. Ubangiji ya sa tamu idan ta zo Allah sa mu cika da imani. Iyalinsu da yan uwansu gaba ɗaya, Ubangiji ta Allah ya ba su hakurin jurewa. Ba su kaɗai ma, dukkan wani musulmi da muka yi rashin sa a wannan shekara, mace ko namiji, Allah madaukakin sarki ya lallabe su da rahamarsa. To malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين. هدى وبشرى للمؤمنين. الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji ya ce tasin, haruffa guda biyu, ta da kuma sin. Al-Imam Abdurrazzaq As-San'ani ya ruwaito cikin littafin sa Al-Musannaf da sanadi ingantacce zuwa Qatada ibn Di'ama Ad-Dausi, ya ce lafazin tasin ismun min asma'il Qur'an al-Karim, suna ne cikin sunayen Alqur'ani mai girma. Wannan babban tabi'i haka ya fassara wannan aya. Amma kamar yadda muka sha faɗa a baya, waɗannan surori da aka buɗe su da abin da ake kira al-huruful muqatta'a, kamar alif lam mim, tasim, hamim, tasim, tasim mim da sauransu, wato suna nuna mu'jiza ne na Alqur'ani mai girma. Kamar ana tunatar da Larabawa cewa Qur'anin da kuke ji da gani, wato kalmomin da ke cikin su an gina su ne da ɗaiɗaikun haruffa da kuke mu'amala da su a zancen ku na yau da gobe, kuma aka kalubalance ku ko kasa kawo kwatankwacinsa. Allah ce tilka ayatul qur'ani wa kitabin mubin. Waɗannan ayoyi ne na Alqur'ani kuma littafi ne wanda yake mabayyani. Hudan, wanda aka saukar da shi domin ya zanto shiriya, wa bushra, sannan ya zanto bushara da albishir, lil mu'minin, ga waɗanda suka yi imani. Su wane ne waɗanda suka yi imani? Allazina yuqimuna sala, su ne waɗanda suke tsayar da sallah, yinta a lokacinta da kuma cikin jam'i, sannan kuma su yi sallah ta farilla kamar yadda in sun samu sarari kuma su yi sallah ta nafila. Wa yu'tuna zakata, kuma suke bayar da zakata dukiyarsu. Wa hum bil akhirati hum yuqinun, su ne waɗanda suke da tabbaci dangane da ranar tashin kiyama. Ba zato suke ba, tabbas suke da shi, ko shakka babu kan cewa lalle akwai wata rana, yau mai yaqumun nasu la rabbil alamin.
Akwai wata rana yau mai jima'ukum liyawmil jam'i zalika yawmut taghabun. Akwai wata rana da Allah madaukakin sarki zai hisabi tsakanin mutane, wanda ya dace a kai shi aljanna a kai shi, wanda kuma ya dace a yi masa hukuma kuma a yi masa ita. To har ya zuwa nan gurin waɗannan su ne ayoyin farko na wannan sura mai girma. Mu sake bin su, tilka ayatul qur'ani wa kitabun mubin. Akwai makamanciyar wannan a farkon suratul hijri da Allah ce alif lam ra tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin. Anan sai ce tilka ayatul qur'ani wa kitabun mubin. Menene hikimar a can a ce tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin, anan tilka ayatul qur'ani wa kitabun mubin? Tambaya ta farko kenan. Na biyu, idan mun ce ayatul qur'an, ayoyin alqur'ani, to ko menene kitabin mubin, littafi mubayyani? Shine me? Idan kace shine alqur'ani, abokin zance na da dama ya ce da kai a'a, gashi an ce tilka ayatul qur'an, sannan kuma aka ce wa kitabin mubin, aka kawo wawul atfi. Ai qa'ida al atfu yaqtadi al mughayara. Idan an samu atafi dole a samu canji tsakanin abin da aka ambata ɗazun da wanda aka kawo bayansa. Sai a ce eh haka ne ko a larabci, sai dai saura da me ita wannan al-mughayara kad takunu mughayaratan lafzan wa ma'anan, kad takunu mughayaratan lafzan la ma'anan. Abinda ake nufi ta iya yiwuwa tsakanin abin da aka ambata ɗazu da wanda aka ambata yanzu sun sha bamban ta fuskar lafazi da ta fuskar ma'ana, ta iya yiwuwa kuma sun sha bamban ne ta fuskar lafazi amma ma'ana su ɗaya. Tilka ayatul qur'ani da kuma kitabin mubin dukkan su abu ɗaya ne. Kitabin mubin wato alqur'ani kenan, tilka ayatul kitabi kuma dai haka ayoyin alqur'ani mai girma duk ake nufi kenan. Ina fata an fahimta. To sai dai me yasa can aka ce tilka ayatul qur'ani wa kitabun mubin, nan tilka ayatul kitabi wa qur'anin mubin, can alqur'an nan alkitab, duka dai ma'ana ɗaya ce, amma dai salon magana ne domin Ubangiji ya nuna gwanancewa a cikin harshen larabci cewa qur'ani ɗin nan ya sha bamban da zantuka na 'yan adam. Akwai tsarin zance mai ban ƙaye a cikin sa, nan a ce kaza, can a ce kaza, kuma dukkan su dai ma'ana su ɗaya ce. To sai kuma Allah ce
إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون.
Innal ladzina la yu'minuna bil akhirah, lalle waɗanda su yi imani da ranar ƙarshe ba, ranar tashin kiyama, waɗanda su duniya kawai suka yarda da ita, da haka suke ganin lokaci yayi da za su ci su more, babu wani abu mai suna kiyama. Zayyana lahum a'malahum, Ubangiji ce muna ƙawata musu ayyukansu. Abin nufi da ƙawata musu ayyukansu, Ubangiji ta Allah na dabaibaye su da gurace gurace kullum, daga abu kaza in na gama zan yi kaza, in na yi kaza kuma zan yi kaza, a shekara ta kaza zan yi kaza, a shekarar kuɗi ta kaza kuma zan yi kaza. Yana nan a wannan lokacin har wani lokaci ya zo ɗauki rayuwarsa ba tare da ya cimma burinsa da yake so ya cimma ba. Zayyana lahum a'malahum, mun ƙawata musu ayyukansu. An gane ku? Fahum ya'mahun, su suna ɗimuwa ne a cikin al'amuransu, ba su da alƙibla. Ulaika alladhina lahum su'ul azab, waɗannan su ne wanda wato munin azaba ke tabbata a kansu, wa hum fil akhirati humul akhsarun, kuma su a ranar lahira su ne mafiya hasara. Allah ya tsare mu. Wato duk wanda bai yi imani ba da ranar tashin kiyama, bayan an faɗakar da shi da dalilai da za su iya jan hankalin mutum, amma ya ƙi yarda, to abin da zai faru shine sai Allah ya toshe zuciyarsa ta yadda alkhairi ba zai sake shiga ba. Daga baya ko yana so ya karɓi gaskiya ba zai iya karɓa ba, saboda ya kangare mata a farkon al'amari, kamar yadda ya faru ga Yahudawa, falamma zagu azaga Allahu qulubahum. Wato lokacin da suka fandare sai Ubangiji kuma ya karkatar da zuciya ta ci gaba da zama a karkace, ko da abu ya zo wanda suna so su karɓa kuma Allah ba zai ba su dama ba, saboda sun kafirce a farkon al'amari. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwal marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahun. Shi yasa Allah ke cewa wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharun. Wa wa'lamu anna Allah yahulu bayna al-mar'i wa annahu ilayhi tusharun. So wannan wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allah shadidul iqab can gurin kenan. To sai kuma Allah ce
وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون.
Allah ce wa innaka, zance ne zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle kai latulaqqal qur'ana, kana karɓar sako na wannan alqur'ani mai girma, min ladun hakimin alim, daga mai hikima sannan kuma masani, shine Allah ta'ala. Shine ke jibintan nauyin aiko da wannan alqur'ani zuwa gare ka, wanda yake ba da labarin abin da ya wuce baya da kuma labarin abin da zai zo nan gaba da kuma bayanin hukunci na rikita-rikita da za a iya samu a tsakanin. Wahayi ne daga Allah, ka yi hukunci da shi a tsakanin mutane. La talaqqal qur'ana min ladun hakimin alim. Sai kuma Allah ya ce iz qala Musa li ahli, an koma kisar Annabi Musa alaihi salam, wadda mun biyo ta tun farkon suratul Araf ko kuma cikin suratul Araf, haka muka taba ta cikin suratul Yunus, haka cikin suratul Taha, haka kuma ƙarshe ƙarshen darasin mu na bara cikin suratul Shu'ara. Amma tare da haka ana maimaita ta domin a kowane wuri sai ka samu wani sabon abin da babu shi a ɗaya wurin. Saboda haka ba lalle ne mu ɗauki kissar gaba ɗayanta ba, amma za mu faɗakar kan abin da yake buƙatan faɗakarwa. Iz qala Musa li ahlihi, tunata wa mutanenka lokacin da Annabi Musa ya faɗa wa iyalansa. Idan an ce iyali zai iya gaskatuwa akan mace ita kadai a ce mata iyali, haka kuma mace da ƴaƴa da jikoki duk su ansa sunan iyali. Wannan ke nuna kimar mace ta kai matsayin ita kadai a ce mata iyali. Don lokacin da Annabi Musa ya taho ɗin nan daga birnin Madina, ai daga shi sai matarsa ne, ko da ba su da shi. Amma iz qala Musa li ahli, ku tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa da iyalinsa inni anastu nara. Ya faɗi haka ne bayan ga ɗimuwa ta kama su, ba su san ina za su bi su je birnin Alkahira ko birnin Masar ba. Sannan kuma ana cikin tsananin sanyi, sai ya hararo wuta daga nesa, ga wani haske can, ya ce inni anastu nara, na hango wuta fa daga nesa, sa'atikum minha bi khabarin, zan je wurin wannan wutar dan in zo muku da labari dangane da hanya ina za mu bi mu koma garin mu, aw atikum bi shihabin, ko in zo muku da yula na wuta. Wato Shihab shine kaman garwashi na wuta ko kuma harshen wuta ya tunno a jikin itace yana ci, Shihab ke qabasin, wato wanda yake makamashi, la'allakum tastalun, dan ku samu abin da za ku dumama jikin ku da shi. Abin da ya ce da su kenan, ke zauna a nan gurin, zan tafi ga wuta can na hango, kila in dan dofano mana ko garwashin wuta ko kuma harshen wuta da zan tabo a jikin itace yanzu in kawo ki samu jin dumi. Mai yiwa ma a wurin wutar tunda wuta na ci, kila ko wanda ya kunna, in tambaye shi wace hanya zan bi domin in je Misra. Wato amfani guda biyu yake tsammanin zai samu a wajen wutar. A nan gurin sai ya ce da ita sa'atikum, tare da cewa ita kadai ce, dan lafazin al'ahal da aka yi amfani da shi sai aka mayar da ita kamar jam'i ita kadai. Sa'atikum minha bi khabarin aw atikum bi shihabin qabasin la'allakum tastalun. Idan kuka duba cikin suratu Taha, abin da yake cewa izra'a naran faqala li ahlihim kusu inni anastu naran la'alli atikum minha bi qabasin. La'alli atikum, kaga nan gurin tsammani ne, mai yiwa in kawo muku. A nan gurin kuma tabbas ne, sa'atikum minha bi khabarin aw atikum bi shihabin qabas la'allakum tastalun. Can gurin tsammani ne, nan gurin kuma fa tabbas ne. To kuma kissar guda ɗaya ce, ta yaya za a samu tsammani da tabbas? Kaga ko kishiyoyin juna ne. Ina fata an fahimta. Sai su malaman harshen Larabci suke cewa yo akwai tsammani idan ya bunƙasa a cikin zuciya yana kai matsayin tabbas, ko ba haka ba? Idan ka zo ka yi shanya a waje, sai hadiri ya taso, kaga ana tsawa, ga iska, ga menene, me za ka yi? Sai ka ɗebe shanyarka, saboda tsammanin da kake da shi na saukar ruwa ya kai matsayin ne tabbas, shi yasa sai ka kwashe shanya tun kafin ruwa din ya zubo. To shi yasa can gurin sai aka kawo da siffar tsammani wanda shine asalin abin da ke ciki, amma nan sai aka kawo sa'atikum da siffar tabbas dan a nuna ƙarfin zatonsa kan cewa lallai zai samu ɗaya daga cikin amfanin nan, ko ya samu mai shirye da su hanya, ko ya samu garwashin wuta da zai kawo.
To sai kuma aka ce
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Falamma ja'aha, yayin da ya je inda wutan nan take, nudiya, sai aka kira shi, an buri kaman finnari wa man haulaha, aka ce sarki ya tabbata ga man finnari, wanda ke cikin wutan nan, wa man haulaha, da kuma wanda yake gefanta. Haka yaji an yi kira wato ainihin a lokacin da ya isa wannan wuri. Wa subhanallah rabbil alamin, kuma sarki ya tabbata ga Allah wanda shine Ubangiji na al'alamin, halittu gaba ɗaya, wato mutane da aljanu da kuma sauransu. Nan gurin haka kace, amma can gurin falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa. Ko ba haka ba? Amma duk dai kisar ɗaya ce. Amma mu koma falamma ataha nudiya an burika man fin nari, falamma ja'aha nudiya an burika man fin nari wa man hawlaha. Lafazin annar a nan gurin malamai suna fassara shi da nur, saboda yaso da dama lafazin annar ana fassara shi da nur a cikin harshen Larabci. Wannan fassara ta su ta samo asali ne wato ainihin daga harshen Larabci din karan kansa. Ubangiji ta'ala yake cewa dangane da siffar munafukai: masaluhum kamasalil ladzi istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim. Ai nur din a nan gurin shine nar din a farkon ayar, ko ba haka ba? Istawqada naran falamma adaa'at ma hawlahu dhahaba Allahu bi nurihim wa tarakahum fi zulumatin la yubsirun. Wato ashe nur a nan gurin haske kenan, annar a nan gurin haske kenan. Falamma ja'aha, yayin da ya zo inda wutar take, dan a tsammanin su daga nesa wuta ce ga tanan tana ci, nudiya, sai aka kira shi an bori kaman finnari, cewa lallai tsarki da albarka su tabbata ga man finnari. To waye man finnari din? Sai malamai suka maganganu guda biyu. Wadan suka ce man finnari shi kansa Annabi Musa din alaihi salam, wa man haulaha mala'iku kenan. Waɗansu suka saba haka, suka ce man finnari mala'ikun da ke wurin kenan, wa man haulaha shi Annabi Musa da ya zo yanzu kenan. Dukkan su dai alakilal qaulain suna kaddara cewa an shafe mudaf an ƙyale mudaf ilayhi, ai nudiya an burika man fi makanin nari. An gane ko? Dan ba a cikin wuta din yake ba lokacin da ya zo, ko ba haka ba? Amma dai yana amfanuwa da hasken wutar, sai aka ce kamar gashi a ciki. Shi yasa suka ce nur nar dan a nan ba wuta ba, haske kenan. Don lokacin da ka kunna wuta idan tana ci, lokacin da kake zaune a kusa da wajen, a cikin wuta kake ko cikin haskenta? Cikin haskenta. Kaga nudiya an buri kaman finnari, wato albarka ta tabbata kan wanda yake cikin mai cikin wuta ko cikin haske? Cikin hasken wutar kenan. Wato shine Annabi Musa alaihi salam, wa man haula mala'ikun da ke daura da wajen, ko mu ce man finnari mala'ikun da dama suna tsaye a wajen, Annabi Musa bai sani ba, wa man haula shi Annabi Musa ba ko da ya zo yanzu. To wannan ita ce mafi dacewan fassara dangane da wannan ayar sama da waɗansu fassarori da za ku rinka jin malamai suna faɗa. Wa subhanallahi rabbil alamin, sarki ya tabbata ga Allah ubangijin halittu. Sai kuma Allah ce ya Musa, ya kai Musa, inni innahu ana Allahu al-aziz al-hakim. Yadda al'amari yake, ni ne Allah al-aziz, wato mabuwayi wanda ba abin da ke gagararsa, sannan al-hakim, mai hikima cikin al'amuransa. Sai kuma ce
وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون. إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Allah ce da shi wa alqi asak, jefar da sandarka da take hannunka. Ba an tambaye shi ba ne me ke hannunsa, amma a can gurin suratu Taha an faɗaɗa. Lokacin da ya zo Allah ya ce inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi al muqaddasi tuwa. Lalle kana wurin da ake kira wadi, wato falalin tsakanin dutse da dutse, al muqaddas wanda ke tsarkakake, tuwa wato wadi tuwa kenan. Wa nakhtartuka fastami lima yuha.
Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri inna sa'ata atiyatun akad ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Har kuma sai kuma ya tambaye shi can, wa ma tilka bi yaminika ya Musa, can gaba kenan. Qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'arib ukhra. Sannan aka zo qala alqiha ya Musa. Anan duk sai aka shafe waɗannan ababan. Ubangiji ya san mun karanta su cikin suratul Taha, me sai ya maimaita a nan gurin? Sai aka zo alqi asak, jefar da sandarka, wa alqi asaka, jefar da sandarka. Falamma ra'aha, sai aka ce a ya aka ya jefar da ita ko bai jefar ba? Can wurin ai Allah madaukakin sarki ya ba da labarin ya jefar. Fa alqaha fa idza hiya hayyatun tas'a, qala khudha wa la takhaf sanu'iduha sirataha al-ula. Dan haka a nan gurin ba a ce mana ya jefar ba, kawai sai aka ce falamma ra'aha, bayan ya jefar da ita, yayin da ya ganta ta tazzu, tana motsi da kanta ita sandar, ka annaha jannun, kai ka ce irin dan ƙaramin maciji ne, jan dan ƙaramin maciji mai saurin motsa jikinsa yadda yake so. Walla mudbiran, nan take so ya juya baya saboda firgita da tsoro, walam yu'aqib, ko waiwaye baya yi. An gane ku? Sai Allah ce ya Musa, ya kai Musa, la takhaf, kar ka ji tsoro, inni la yakhafu ladayya al-mursalun, ni fa manzanni ba sa jin tsoro a wurina saboda amintattu ne. Dan Allah ce wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi alladhina istafa Allahu khairun amma yushrikun. Salamun ala Nuh, salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala ali Yasin, salamun salamun salamun. Gashi nan cikin Qur'ani cewa manzanni amintattu ne. Shine ma'anar ya Musa la takhafu, tsorata, kada ka firgita, ko manzanni amintattu ne a wajena. Inni la yakhafu ladayya al-mursalun, ai manzanni ba sa firgita a wajena, ba jin tsoro tattare da su. Illa man zalama, sai fa wanda ya zalunci. To nan gurin sai fa wanda ya zalunci shine suke cewa wannan istisna'i din hal huwa istisna'un munqati'un, hal huwa istisna'un muntasil? Idan mun ce istisna'un istisna'i ne wanda yake munqati, ma'ana illa man zalama ɗin nan ba cikin manzanni yake ba kenan, sai zanto illa daidai yake da ma'anar lakin, lakin man zalama summa baddala husnan ba'da su'in fa inni ghafurur rahim. Sai dai fa duk wanda ya zalunci wanda baya cikin annabawa, ya zalunci kawunansa ta hanyar aikata barna, summa baddala husnan ba'da su'in, daga baya sai Allah ya masa gaman katar, ya zo ya musanya kyakkyawan aiki da bayan mummuna da yayi, sai ya kawo kyakkyawa, fa inni ghafurur rahim, to ni mai gafara ne gare shi. Ma'ana kamar ayan na cewa manzanni ba sa tsorata a wajena, wanda suke tsorata a wajena su ne azzalamai. To su azzalaman ko su in sun yi zalunci daga baya sai suka yi kyakkyawan aiki, to shikenan kuma zan iya gafarta musu, su ma kuma dai tsoron ba zai zama mai yawa ba kenan. An gane ko? Sai kuma Allah ce
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Sai ce wa adkhil yadaka, ka shigar da hannunka fi jaybika. Jayb shine wuyan riga a asalin larabci, amma daga ba sai aka zo aljihu ma ana amfani da shi a ce jayb, amma jayb wuyan riga. Adkhil yadaka fi jaybika, shigar da hannunka a cikin wuyan rigarka har ya kai zuwa ga hamata, takhruju bayda min ghairi su, hannun zai fito fari kal yana mai kyalli, min ghairi su'in, amma ba farin da yake cutaswa ba. Kun san akwai fari na ado, akwai fari kuma na cuta, ko ba haka ba? Fari na zaba ya kaga ai cuta ne wannan. To farin da za a gani ba mai cutaswa ba ne ba, shine min ghairi su. Fi tisi ayatin ila fir'auna wa qaumi, abin nan da za a baka yana cikin ayoyi 9 da za a turo ka da su zuwa ga fir'auna da mutanensa. Wato idan ka shigar da hannun ka ka fito da shi yana kyalli, bayan da zuka jefar da sanda ta zama macijiya har ka tsorata ka gudu, har sai da aka kira ka cewa kar ka tsorata. Waɗannan al'amura guda biyu suna cikin jerin ayoyi 9. Ina fata an fahimta. Wannan ayoyi 9 kuma ai mun sha maimaita su cikin suratul Isra'i, mun faɗe su. Walaqad atayna Musa tis'a ayatin bayyinatin fas'al bani Isra'ila iz ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la zunnuka ya Musa mashura. A da kuma can cikin suratul A'raf tun daga faɗin Allah ta'ala wa laqad akhadna ala fir'auna bis-sinina, ɗaya daga cikin ayoyin kenan, wa naqasin min as-samarati, biyu kenan, la'allahum yadhakkarun. Da kuma can gurin fa arsalna alaihim tufana Wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayati mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Ga kuma falaqul bahr wa idh faraqna bikum al bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun, da dai sauransu. Duk mun sha bayanin su kenan. Ma'ana nan gurin guda biyun nan da aka baka yanzu, ƙirga su cikin jerin ayoyi tara da za a baka. To menene aya a nan? Ana nufin mu'jiza, wani abu na gagara koyo, ba aya a bar karantawa ba, aya a bar gani da ido, wadda za ta baka mamaki ta dimotar da kai, ta yadda ko an kalubalance ka an ce kawo irin ta ba za ka iya ba. A to waye zai sa hannunsa cikin hamata ya fito ya kyalle in ba Annabi Musa din ba? Ko akwai wanda zai iya nan? Babu. Ko ba ku faɗa ba? Babu. Saboda haka kaga ashe gagar koye ne wannan aya kenan. Duk abin da ya dimotar da mutum aka ce ya kawo irin sa ya kasa, ya zama masa mai aya, abin mamaki. Fi tis'i ayatin ila fir'auna wa qaumihi innahum kanu qauman fasiqin. Lalle shi fir'auna da mutanensa kanu sun kasance qauman fasiqin, mutane masu yi ma Allah tawaye, waɗanda suka fice daga da'a wa ubangijin su subhanahu wataala. Idan muka je can gaba cikin suratul Qasas, a maimakon a ce wa adkhil yadaka fi jaybika, sai aka ce usluk yadaka fi jaybika takhruj bayda min ghairi su wadmum ilayka janahaka min ar-rahab fadhalika fir'aun fadhalika burhanan min rabbika ila fir'auna wa mala'ihi innahum kanu qauman fasiqin. Usluk yadaka, nan kuma adkhil yadaka, duk da cewa ma'anar su ɗaya a larabci. Idan nace usluk nace adkhil, duk zai iya ɗaukan ma'ana ɗaya. Sai dai suka ce to amma akwai wata ma'ana a ɓoye, domin lafazin adkhil fi'il al-amr nan gurin idan ka koma mudari'in sa ruba'i ne, zai zanto adkhala, ga alifin ga dalun ga kha ga la. Amma usluk fi'il al-amri idan ka koma fi'ili madi din sa shi kuma sulasi ne, zai ce salaka yasluku kenan. Usluk shine fi'il al-amr din sa kenan. To lalle ko idan an samu harafin da yafi a fi'ilin da yafi adadin haruffa zai fi cikar ma'ana sama da wanda yake mai ƙarancin haruffa, ko ba haka ba? To shikenan, usluk yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghairi su wadmum ilayka janahaka min ar-rahab. Menene bambanci a nan? Wa adkhil yadaka fi jaybika takhruj bayda'a min ghairi su'in fi tisi ayatin ila fir'auna wa qaumi. Sai Abu Zakariya al-Ansari ke cewa ai abin da ke nan gurin na ayoyin ya fi na can yawa. Tunda a nan gurin ayoyin sun fi yawa sai aka yi amfani da lafazin adkhil, saboda dama shi ruba'i ne, kaga akwai adadin haruffa. Amma a can gurin ayoyin guda biyu ne kacal, sai aka yi amfani da lafazin usluk, tunda dama shi madi ɗinsa sulasi ne, haruffan ba su da yawa. An fahimta ko? Dan a nan gurin da aka ce wa adkhil yadaka fi jaybika takhruju bayda min ghairi su'in, sai aka ce fi tis'i ayati. A can gurin kaga tis'i ayatin ayoyi nawa kenan? Tara. Sun dace da aka kawo su da lafazin adkhil yadaka, amma can gurin ayoyi guda biyu ne. Usluk yadaka fi jaybika takhruju bayda min ghairi su wadmum ilayka janahaka min ar-rahab. Sai Allah ce fazalika burhanani. Hujjoji guda nawa? Biyu. Nan guda nawa? Ai ba sai an faɗa ba, tsakanin tara da biyu wanne fi yawa? Ai ba sai an faɗa ba kuma. Saboda haka nan suna da yawa sai aka yi amfani da lafazin adkhil, can yan kaɗan ne sai aka yi amfani da lafazin usluk. Duk wani na cikin wani sirri da ke cikin wato alqur'ani mai girma wanda ba kowa ke fahimtarsa ba sai manyan malamai da Allah ya sa suka rubuce mana komai a rubuce, abin da ya rage kawai mu samu lokacin karantawa. Innahum kanu qauman fasiqin. Sai Allah ce
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Ubangiji ce falamma ja'atuhum ayatuna, lokacin da ayoyinmu suka zo musu, wato suka zo wa fir'auna da mutanensa, mubsiratan, ayoyi wanda suke fili a sarari, wanda duk mai ido zai iya ganin su. Qalu, sai suka rinka cewa hadha sihrun mubin. Kaga mubsiratan ismul fa'il ne, amma ayoyin ba su ne suke gani ba, ganin su ake. Dan akan kawo ismul fa'il ana nufin ismul maf'ul, kamar yadda akan kawo ismul maf'ul wani lokacin ana nufin ismul fa'il. La asima al-yawma min amri Allah illa man rahim, ay la ma'suma al-yawma min amri Allah illa man rahim. Jalna bainaka wa bainal ladzina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura, ay hijaban satiran. Ismul maf'ul wal murad bihi ismul fa'il. To haka nan gurin mubsiratan bi ma'ana mubsaratan, Allati tubsar la hiya allati tubsir. Ayoyin su ne ake gani, ba su ne suke gani ba, ko ba haka ba? Mubsiratan, mun ba su ayoyi wato waɗanda ya kamata su yi imani da su, wanda suke sa basira cikin hankalin wanda yi izina gare su. Qalu, sai suka rinka cewa haza sihrun mubin. Zulman, saboda zalunci, wa uluwan, da san girma. Dan yanzu idan suka sallama Annabi Musa kenan, sauran mutane sai su bi shi a daina biyayya ga Fir'auna. Yana ganin kuma ya rasa mabiya kenan, ya rasa girma. Da haka ya gwammace ya tsaya kan bata akan ya rasa mabiya. Allah ya tsare mu. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, duba ka ga yaya ƙarshen masu barna ya kasance a ban kasa. Sai kuma Allah ce mai.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
ولقد آتينا داود وسليمان علما. Allah ce hakika mun baiwa annabi Dawud da ɗansa Sulaiman ilimi, ilimi na wahayi, ta yadda za su rinka hukunci tsakanin mutane da yanke hukunci, har ma da fahimtar abin da waɗansu halittu wanda ba mutane ba suke cewa, kamar mutane da aljanu, kamar yadda bayani zai zo. Wa qala, su biyan annabi Dawud da ɗansa Sulaiman sai suka rinka cewa alhamdulillahi allazi faddalana, yabo ya tabbata ga ubangijin da ya fifita mu ala kasirin min ibadihi almu'minin, a bisa ga da yawa daga cikin bayan su mu'minai. Yabo ya tabbata ga Allah da ya fifita mu akan masu yawa cikin bayansa mu'minai. Wato ba mu kaɗai ba ne mu'minai, amma Allah ya fifita mu akan masu yawa daga cikin su. Kaga nan ba su ce an fifita su akan kowa ba, dan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya tsara su, haka kuma annabi Ibrahim ya tsara su, haka annabi Musa da annabi Isa duk sun tsara su. To amma tunda su sun tsara sauran, sai suka ce ala kasirin, ba akan kowa da kowa ba kenan. Sannan kuma wannan na nuna bawa idan Allah ya masa baiwa, ko baiwar ilimi, ko ta kuɗi, ko ta kyawun jiki, ko ta lafiyar gabbai, ko ta mulki, ya rinka godiya ga Ubangiji ta'ala. Dan gashi abin da annabawa suka kenan, alhamdulillahi allazi faddalana. Ba sa jin iyawar su ce, gwaninta su ce, isar su ce, connection din su ne. A'a, yabo ya tabbata ga Allah da ya fifita mu akan wasu. Ai kuma mu ya fifita kuma waɗansu kuma akan mu kenan. Kullum haka duniya take, yau Allah fifita wannan kuma ya soke, gobe ya fifita wannan. To bawa na gari shine ke gane cewa wannan kyauta ce daga Allah, sai yawa Allah godiya. Idan yayi godiya, sai kuma Allah ya ƙara masa tukuici da daɗi cikin abin da ya bashi. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. In mutum ya bijire kuma, sai Allah ya tabar da shi duniya da lahira, khasara dunya wal akhirah, zalika huwal khusran mubin. Allah ya tsare mu. A taƙaice suka rinka cewa yabo ya tabbata ga Allah da ya fifita mu akan da yawa cikin bayinsa mummune. Sai ce
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Wa warisa Sulaimanu Dawud. Annabi Sulaiman ya gaji mahaifinsa shine annabi Dawud. Me ya gada a wajensa? Dukiya. Annabawa ba a cin gadon dukiyarsu. Abin da ya gada a wajensa shine annabta da manzanci da kuma kasaitaccen mulki irin wanda duniya ba ta taba ganin irinsa ba. Amma dukiya, annaba ba a cin dukiyarsu ta fuskar gado. Duk abin da suka bari aka rabawa talakawa na sadaka, ba 'ya'yansu suke ci ba. Saboda haka annabi Sulaiman ya gaji ɗansa annabi Dawud ta fuskar annabta da manzanci. Wa qala, shi da kansa annabi Sulaiman ya rinka faɗa dan saboda godiya ga Allah, yana cewa ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ku ji irin baiwar da Allah ya mana. Ullimna mantiqa at-tayri, an sanar da mu yadda muke gane zancen tsuntsaye. To wannan an sanar da mu, waɗansu malamai suka ce shi da mahaifinsa kenan, ko kuma an sanar da mu tunda shi mai mulki ne. Ka san mai mulki yana magana shi kaɗai sai riƙa cewa za mu yi kaza, za mu samu famfo wuri kaza, kuma mun ja wutar lantarki mun kai ƙauye kaza. Shi kaɗai ne fa wai za su yi. To saboda kasaitar mulki sai ce ullimna mantiqa tayr, an sanar da mu yadda za mu gane zancen tsuntsaye. Dama ita ce nun din da ake kira nunul mu'azzim nafsa, wanda yake girmama kansa sai ya amfani da ita, ko kuma wanda yake da mutane da yawa.
Wa utina min kulli shay, kuma lalle an ba mu daga cikin kowane irin abu da muke buƙata wajen cimma mulkin duniya, wajen jin isa da kasaita. Inna hadha lahu al-fadl mubin, lalle wannan yana cikin falala wadda take mai girman gaske. To ashe can falalar da Ubangiji ya faɗa, wa laqad atayna Dawuda wa Sulaymana ilma wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana, fadlan nan da yake faɗa yana daga cikin falalar shine aka sa suka rinka jin zantukan tsuntsaye, yayin da sauran mutane ko ba sa jin yaren tsuntsaye. Baya ga wannan kuma, idan ka duba cikin Suratu Saba, an sake ƙirga waɗansu abubuwa da aka musu masu yawan gaske. Wa laqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awwibi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid. Yadda Ubangiji ya sa tsuntsaye ke tasbihi tare da su, kai ko yanzu baka jin zancen tsuntsaye, ballantana ka gane tasbihi suka yi ko kuka suka yi sun rasa kiwo, ba za ka iya ganewa ba, amma shi zai iya ganewa. Wa alanna lahu alhadid, kuma sannan mun tausasa masa wato ƙarfe ya zanto kamar atafa ko auduga, ya sarrafa shi irin yadda yake so. A ni'mal sabiqatin wa qaddar fi sart, zai zo ya sulke ne yaki kala kala, kuma kowanne ya kaddara gwargwadon abin da yake so na tsawo ko girma, kuma abin ya fito gwargwadon yadda ya ba da fasali. Wa amalu salihan inni bima ta'maluna basir. Sulaiman kuma dan sai aka ce wali Sulaiman ar-riha guduha shahrun wa rawahuha shahr, sai aka hore masa iska da yake tafiya da ita. Sarakunan duniya yau, shugaban kasa sai dai a ce ai zai hau presidential jet, daga nan zai je wuri kaza. Annabi Sulaiman kuma iska aka hore masa. In za a yi tafiya kamar cikin masallacin nan ko cikin masallacin nan sau biyu ko sau uku, dukkan su ayarin shugaban kasa ne za a yi tafiya, sai a zo a shimfiɗa shimfiɗa kamar wannan katuwa ta cikin masallaci a zauna, Annabi Sulaiman na tsakiya, sai ya umarni sai iska ta ɗauke su har inda za a je ta sauke su, a sauka a gama duk abin da za a yi kuma, sannan kuma a sake yin umarni kuma iska ta ɗauko su. Kaga ba tangarda a sararin samaniya. Dan abin da ke kawo tangarda a sararin samaniya shine iska da sauran al'amurra, to iskan take ɗauke da kai. Karshen mulki kenan. Wai kuma kar ka ɗauka ba ta gudu, gudu take yi. Dan Allah ce guduha shahrun wa rawahuha shahr. Tafiyar safanta in a doki ne za a yi wata ɗaya ana yi. Tafiyar yamma da za ta yi kawai irin dan fitar yamma a dawo, tafiyar wata ɗaya ce za ta shafe ta a yau. Shi yasa ya ce asifatan tajri bi amrihi ila al-ard allati barakna fiha wa kunna bi kulli shay'in alim. Wa asalna lahu ayn al-qitri. Yanzu duk makeri ko duk mai son ya hada ƙarfe da ƙarfe ko ya son ya hada roba da roba yana buƙatar narkakkiyar dalma wanda zai hada ƙarfe da ƙarfe har ta bushe ta daskarar da shi ya zanto yayi daidai. To wannan ai sai yayi ziga zigi da wuta ko ya kawo wuta mai ƙarfin gaske ta wutar lantarki wajen nawa, wajen adadi mai yawan gaske kafin ta narka masa wannan. To shi ido aka hore masa, yadda idanu ke fitar da ruwa mare mare na ruwa, haka dalma ke fitowa. Su waye leburorinsa kuma? Duk kamfani in ya bunƙasa da leburori masu yawa da aiki da kwazo shine za a sami production mai yawa, ko ba haka ba? To amma shi fa su waye leburorinsa? Wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi bi izni aljanu fa wa man yazghu minhum an amrina, ko ba shi ke kula da su ba, wanda yake supervision din su shine Ubangiji. Duk wanda ya kauce wa umarnin mai inji Allah, nuzikahu min azabis sa'ir. Me suke yi? Ya amaluna lahu ma yasha'u, duk abin da yake so. Wani mai kamfani ne zai sai da abin da yake so? Ai ya san akwai hajar da kamfanin sa ke iya yi, ya san akwai hajar da sai dai saya, amma shi wannan duk abin da yake so za su yi. Min mahariba wa tamasila wa jifanin kal jawab wa qudurir rasiyat. I'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadi shakur. Duk da wannan kasaitar mulkin me ya faru? Falamma qadaina alaihi al-mauta. Shafi yayin da muka kaddara masa mai mutuwa. Duk mulki sai an daina, sai an mutu. Duk kuɗi kuma sai an mutu. Duk wanda yake da kuɗi yana morewa ko yana da mulki yana morewa, ba wa'azin da baya so irin na mutuwa. To amma ya za a yi? Falamma qadaina alaihi al-mauta ma dallahum ala mautihi illa dabbatul ardi ta'kulu min sa'ata falamma kharra tabayyanat al-jinnu an law kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labisu fil azab al-muhin. Dukkan waɗannan domin mu ɗauki izina, mu ɗauka cewa dukkan wata falala da za a ba mu an baiwa wani dacen gurin ta zo ta ƙare, amma sai ka duba ka ga yayi godiya ga Allah, dan kai ma kai koyi da shi, kai godiya ga Allah, Ubangiji ya maka rahama duniya da lahira, ko ya bijire ma Allah, kai kuma dan ka kuji bijire ma Allah ko kan gare masa. To wannan su ne falalan da yake cewa wa qala alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadil mu'minin.
Da kuma nan a ƙarshen aya da ya ce inna hadha lahu al-fadl mubin, sai kuma ya ce
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Ubangiji ce wa hushir li Sulaiman junuduhu, sai aka tattaro wa Annabi Sulaiman rundunarsa min aljinni wal insi, cikin mutane da kuma aljanu, wa tayr da tsuntsaye, fa hum yuza'un, gaba ɗayan su an taro su. Yuza'una kenan an taro su, waɗansu na gaba, waɗansu na baya, waɗansu na gefe, a waɗansu kai na dama, waɗansu na hagu, waɗansu na gaba, bisa ga cewa ba a tafiya a bayansa sai dai a jira tare da shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suna tafiya da sahabbai yana tafiya ne waɗansu a gefensa, waɗansu ko a gabansa, waɗansu kuma a damansa, waɗansu a gundunsa, amma baya ya ce kallo zahari lil mala'ika, baya na ku ƙyale wa mala'iku, mala'iku suke masa abin nan a bayansa sallallahu alaihi wasallam. Wani mai kasaitan mulki ne ga wannan matsayi. To amma dai shi nan yuzauna an tattaro, ko dai mu ce an tattaro waɗansu a gaba, waɗansu a gefe, dama da hagu, kamar yadda waɗansu malamai suka ce, ko kuma ce an tattaro su ne suna tafiya gaba ɗaya, shine fahum yuzaun. Hatta idza atau ala wadin namli, suna tafiya shi da rundunarsa cikin mutane da aljanu da tsuntsaye, har ya zuwa lokacin da suka iso ala wadin namli, akan wani wadi. Wadi shine kamar yadda muka sha faɗa, filin da ke tsakanin dutse da dutse inda ake wucewa ko inda ruwa ke bi. To sun zo wannan wadin namli din, ana kiransa wadin namli, akwai tururuwa a wajen, akwai gidajen tururuwa da yawa a wajen. Qalat namlatun, sai wata tururuwa guda ɗaya ta ce ya ayyuhan namlu dukhulu masakinakum, take kiran danginta na tururuwa, ya ayyuhan namlu, ya ku taron tururuwa, udkhulu masakinakum, wallahi ku yi gaggawa ku shiga gidanku ku boya, la yahtimannakum Sulaimanu wa junuduhu, kar Annabi Sulaiman da rundunar su zo su tattake ku su murtsike ku, wa hum la yash'urun, su ba su sani ba. Yanzu a nan me yake nuna mana? Menene abin mamaki a ciki? Maganan tururuwar ba wannan shine darasin da ake so a faɗa mana ba. Duk mulkin da aka zana an baiwa Annabi Suleiman, kuma gashi ashe zai zo ya kashe wata al'umma guda bai ma san ya kashe ta ba. Su ne mai halitta cikin halittun Allah, tururuwa. La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Fatabassama dahikan min qawliha.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي، أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Lokacin da Annabi Sulaiman ya ji wannan tururuwa tana shela ga danginta cewa su gudu kar a tattake su, fatabassama dahikan, sai yayi murmushi dahikan, yana mai dariya, min qauliha, saboda zancenta, saboda maganar ta da take wa danginta. Wato a wannan ya nuna kenan dukkan halittu kowanne na iya magana, sai dai ba lalle ne mu iya fahimta ba. Ba wanda zai fahimta sai wanda Allah, kamar yadda Allah ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Ba wani abu a ban kasa face sai yana tasbihi irin yadda kuke tasbihi, sai dai ba za ku fahimta ba, ku mutane ba a kaddara ku gane tasbihin dashi ba. Wannan kenan. Sannan ya tabbata cikin hadisi, wani annabi fari ya kama su shi da al'ummarsa, sai suka fito bayan gari domin su je su yi salatul istisqa, su roƙi Ubangiji ya sauka musu da ruwa. Yana fitowa sai ya ga wata tururuwa ta faɗi ta yi rigingine, ta ɗaga kafafunta sama tana cewa ya Ubangiji, rahamarka muke fata, mu ma halittu ne cikin halittarka. Da annabin ya duba ido ya ganta sai ce sai ku koma, an riga ku, ku fito, an isa muku, ba sai kun yi addu'a ba, kuma tururuwa ta riga ku.
Ibn Kasir ya kawo wannan hadisi ƙarƙashin fassarar wannan ayoyin da ke nan gurin inda ake maganan tururuwa. Fa tabassama dahikan min qawliha, yi murmushi shi Annabi Sulaiman lokacin da ya murmushi saboda zancenta. Wa qala, sai ce rabbi, ya Ubangiji, auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Auzi'ni, ka kimsa mun a cikin zuciyata in ji ina sha'awar an ashkura, in yi maka godiya ga ni'mataka, ni'imarka, allati an'amta alayya, wadda ka ni'imtar da ita a kaina, ta fahimtar zancen tsuntsaye, ta mulkin mutane, ta mulkin aljanu, ta kaza da kaza da kaza. Ba ni damar in rinka jin wannan ni'imar a cikin zuciyarta. Wato cewa ka rinka jin wannan ma fa wata baiwa ce daga Allah. Dan sai Allah ya maka baiwa mai yawa, ka kuma kullun kana kwana kana tashi da bacin rai, kana ganin kamar Allah bai maka komai ba. Yanzu haka wani Allah ya ba shi ilimin addinin musulunci, ya haddace Qur'ani, amma ranar da duk ya kwana yi ni baya da kokobo, shikenan kuma yana cikin tashin hankali. Da ya ga wani ya wuce da kaza, wani ya wuce da mota kaza, wani ya yi gida iri kaza, wani ya yi kaza, an yi huda da amarya, ina za ka yi gidan wani, wai shi kuma baya da kuɗin sadaki, sai riƙa jin takaici. Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya ce so ake a faɗa a ji. Wani kuma Allah ya bashi mulki, so yake samu kaza. Har kullum bawa dai abin da ake so, idan Allah ya maka ni'ima ka gode wa ni'imarsa. Da haka yake cewa ya Allah kimsa mun, ka sa mun a cikin zuciyata, shine auzi'ni bi wana alhimni, kai min ilhamar yadda zan rinka yi maka godiya dangane da ni'imar da kai mun a kaina, wa ala walidayya, da ni'imar da kai wa mahaifana biyu, wa an amala salihan tarda, kuma ka bani ikon yin aiki na gari wanda zaka yarda da shi, wa adkhilni bi rahmatika, kuma ka shigar da ni a sanadiyar rahmarka, fi ibadika salihin, a cikin bayinka waɗanda suke salihan bayi. To sai kuma ce me?
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Wa tafaqqada at-tayra, an shiga wani abin daban da ke nuna wato ainihin kasaitar mulkin Annabi Sulaiman. Tafaqqada at-tayra, ya binciki ayaran tsuntsaye, ya ga waye ya zo fada, waye bai zo ba, ko wane ne ya zartar da aikin da aka sashi, wanne ne bai yi ba. Da ya bincika ya ga wannan na nan, su hasbiya ana nan, wato kurciya tana nan, su sila, kowa da dukkan tsuntsaye kowa nan. Amma saura da mai sai ce mali la ara alhuda huda, yau ko me ya samu alhuda huda ban gan shi ba, kahuhu ina yake yau kuma? Mali la ara alhuda huda, me ya faru gare ni ne ban ga alhuda huda ba? Am kana min alghaibin, ko yayi fashi, yau bai zo office ba, yau bai zo aiki ba. Kaga shugaba bincike yake kenan, ya ga waye ya zo waye bai zo ba. Ba shugaba kwanciya yake a gida bai san me ke faruwa ba, bincika waye waye ya zo waye bai zo ba. Nan take sai ce la wa'azibannahu azaban shadida, tabbas sai na yi masa azaba, azaba mai radadi. Shine wani malami cikin malaman salaf yake cewa ta hanyar tsige gashinsa, dan tsige gashin tsuntsu ka riga ka game masa azaba kenan. Aula azbahannahu, ko kuma in yanka shi, aula ya'tiyanni bi sultanin mubin, ko kuma ya kawo mun hujja mabayyaniya ta dalilin rishin zuwarsa. Ashe ba daga zaran mutum ya ki zuwa aiki ba ne ba za a kama shi da laifi ko a yanke masa albashi, sai an ji shin dalilin da ya hana shi zuwa dalili ne mai ƙarfi? Eh, dalili ne mai ƙarfi, sai a yafe masa, shikenan. Ba magana a yanke albashinsa, ba magana a rubuta masa kwayari, ba magana kaza. Amma da zaran an ji dalili ne mara ƙarfi, to wannan kuma sai a san matakin da ya kamata a ɗauka kansa wanda ya dace da laifi irin nashi. Haka shugabanci ke gudana, haka daula kuma take tafiya. Ka duba kaga daular musulunci, adalcin ta har cikin tsuntsaye. Yace ko dai in yi masa azaba mai radadi, kaga wannan tsoratarwa ne dan kar wani ya fashi gobe, ko ma in yanka shi, firgicin da ya fa naɗa su kenan. Domin kuma kana ɗaukar zalunci ake, sai aka ce aula ya ce ni bisa zalim, ko ya kawo mun hujja mabayyana ya dai in ƙyale shi. Dan annabi ba so ake kawai a more ba, dole sai da adalci daula ke tafiya daidai wa daida. Sai kuma ya ce me?
فمكث غير بعيد فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين. إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Fa makasa ghayra ba'id. Annabi Sulaiman ya zauna kaɗan kenan, gaira ba'idin, ba a lokaci manisanci ba, yana zaune. Fa qala ahattu, sai ga tsuntsun kuma ya zo, shi alhuda da ake nema. Waɗansu malaman suka ce fa makasa, a ce tsuntsun ya zo ne. Annabi Sulaiman da ya gama wannan magana, fa makasa, sai ga wannan tsuntsu ya zo, gaira ba'idin, ba tare da an samu nisan zamani tsakanin kare maganar Annabi Sulaiman da kuma zuwansa ba. Fa qala, da ya zo sai ya ce da shi: ahattu bima lam tuhit bihi. Ranka daɗe, yau fa na ga abin da baka gani ba. Ahattu bima lam tuhit bihi, yau fa na leko al'amuran da kai kanka baka san su ba. Wannan ke nuna annabawa ma ba su san gaibu ba kenan ko? Dan ba haka ba nan take sai kare tashi ce kai ƙarya kake, na san komai ai. Amma Annabi Sulaiman ba haka bai ce, sai ya shiru. Menene ka zo da shi? Ahattu bima lam tuhit bihi wajituka min saba'in, na zo maka daga birnin Saba, bi naba'in yaqin, na zo maka da labari na tabbas na yaqini wanda babu shakka a cikin sa. Inni wajadtu mar'atan tamlikuhum, tabbas na samu wata mace tana mulkin mutanen wannan gari, wa utiyat min kulli shay'in, an bata kowane irin abu da masu mulki suke buƙata dan mulki ya inganta, dan mulki ya gyaru. Wa laha arshun azim, har ma tana da wani katon gado na sarauta wanda take zama a kai, wata katuwar karaga ta mulki da ake shimfiɗa mata ta zauna a kai. Wajadtuha wa qaumaha.
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل فهم لا يهتدون.
Yace wajadtuha, na same ta, wa qaumaha, ita da mutanenta, yasjuduna lishamsi min dunillah, suna yin sujuda ga rana, sun ƙyale Ubangiji, abin bautarsu shine rana. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum, duk wannan alhuda da ke wannan maganar, shaytan ya riga ya ƙawata musu ayyukansu. Dan in ba haka ba, meye kuma na bautar rana? Fasaddahum an sabili, ya kautar da su ga barin tafarki na daidai. Fahum la yahtadun, su fa ba za su taba shiryuwa ba in suna kan wannan hanyar. Duk wannan maganar wannan alhuda ce. Sai kuma ce
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
Allah yasjudu, shaytan kuma ya kautar da su ta yadda ba sa yin sujuda lillahi ga Allah, allazi yukhrijul khab'a, wanda ke fitar da ƙwaya da ke koyi cikin duhun kasa, fi samawati wal ardi, cikin sawan a cikin sammai ne ko a cikin kasa. Wa ya'lamu ma tukhfuna wa ma tulinun, kuma Ubangiji shine wanda yake sanin abin da kuke boyewa ko mutane da kuma abin da kuke bayyanawa. Wato alkhaba ɗin nan shine duk abin da yake ɓoye. Idan a cikin duhun kasa ne, ya zanto ƙwaya kenan da ke tsirowa. Idan kuma a sama ne, abin da ke ɓoye shine wato ruwan sama da kuma sauran albarkatu da ke sauka daga sama. Wato ba sa yin sujuda ga wanda ya kadaita wajen yin wannan shi kadai. Sai ce me?
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Yace Allahu shine Allah, alladhi yukhrijul khaba'a fis samawati wal ard kenan. Shine Allah la ilaha illa hu, wanda babu abin bauta bisa ga cancanta sai shi, rabbul arshil azim, wato ubangijin al'arshi wanda yake mai girma. To duk wannan ya gabatar da uzurinsa. Ranka daɗe, abin da yasa ne latti ban zo ba, na yi dogon kiwo kenan, har na je na ga wannan daula guda, ga wata kasaitacciyar sarauniya tana mulki a garin Saba, ga girman mulkinta, ga addininta ita da mutanenta. Duk fa wannan kafin wannan alhuda-huda ya zo ya faɗa wa Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman bai san da wannan ba har sai da ya zo. Har yanzu ma bai gaskata shi ba. Abinda zai nuna bai san da wannan ba, dan da ya sani ai da ya gaskata shi. Ga bayanin da zai nan gaba, sai ce me?
قال سننظر أصدقت أم كنت من الكاذبين. اذهب بكتابي هذا فألقه إليهم ثم تول عنهم فانظر ماذا يرجعون.
Qala, sai.
Huda huda sananzuru, ya ce to mun ji bayanan da kai, za mu bincika. A sadakata, mu gane shin gaskiya ka faɗa, am kunta min alkazibin, ko kana cikin makareta. Izhab bi kitabi hadha, sai ya ɗauki littafi ya rubuta wasiƙa a jiki, ya bai wa tsuntsun, ya ce izhab bi kitabi hadha, tafi da wannan wasiƙar tawa, fa alqihi ilaihim, ka je ka jefa a garin wannan mutane, garin ita wannan mata da ita da talakawanta. Summa tawalla anhum, sannan ka juya baya kamar baka nan, ka tsaya ka laɓe. Fanzur, ka duba ka ga maza yarji'un, me za su ba da ansa da shi sakamakon ganin wannan wasiƙa tawa. To nan gurin yanzu ya aika shi kenan, sannan kuma zai je mu ji me aka yi, kuma za a dawo a wannan fa duk a ayoyin yammacin gobe idan mai duka ya kai mu. Abinda Allah shi ba mu lada akai, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe kuma Allah shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tambayar farko daga cikin tambayoyi ana tambaya ne dangane da wanda ba musulmi ba, ya halatta ya ɗauki Alqur'ani ya karanta? Abinda dai aka sani shine idan yana jin larabci babu laifi dan an bashi Qur'ani ya karanta, mai yawa ya zanto sanadiyan shiryarsa. Dan ko ba mai jin larabci ba ne, ba za a bashi cikakken Qur'ani ya karanta ba, sai dai ko fassararsa. Idan yana jin fassara na harshen Turanci ko Faransanci, ya halatta a bashi ya karanta, mai yawa wannan ya zanto sanadiyan shiryarsa.
Akar makalla, akwai wanda yake wato da fassara da Turanci.
Eh, babu laifi, za a iya bashi. Mai fassarar Turanci za a iya bashi.
Wannan waye wannan?
Wannan kuma yana tambaya cewa wa duk wanda ya ji kiran sallah kada ya kurkura, kada ya ki zuwa masallaci sai fa inda uzuri. Me ingancin wannan zance? Wannan zance daidai yake. Ka'ida dukkan wanda ya ji kiran sallah wajibi ne gare shi ya je sallar jam'i, sai fa in mutum yana cikin waɗanda aka sauke musu jam'i. Wanda ko aka sauke wajibcin jam'i a kansu kamar mata, ko sun ji kiran sallah ba za ka tilasta su cewa dole sai sun je masallaci ba. Ha kuma mutumin da yake matafiyi, shi ma sallar jam'i ba wajibi ba ne a kansa. Ko ya ji kiran sallah ba tilas ne ya je masallaci ba, zai iya a masaukinsa, in ya ga dama kuma zai iya zuwa masallaci ya je yi tare da jama'a din. Ha ko mara lafiya, rashin lafiyar da ta tsananta, kaga shi ma duk wannan yana da uzuri kenan, da sauran dai uzurruka da shari'a take lura da su. In ba haka ba, duk wanda yake baya cikin masu wannan uzurin, tilas ne mutum ya halarci sallar jam'i kamar yadda dalilai na ayoyin Alkur'ani suka nuna. Allah ce wa aqimu salata wa atu zakka warka'u ma'ar raki'in. Karkashin wannan aya Imam Al-Qurtubi yayi bayani mai kyau wanda Ibn Kasir ke cewa da wuya ka samu wani malami da ya fayyace ma'anarta sama da Imam Al-Qurtubi. Wai na aka fara sallah, a Makka ko a Madina? An fara sallah ne tun a Makka kafin a je Madina, dan a daren Isra'i aka wajabta sallah. Me hukuncin nuna kabilanci a cikin addini? Nuna kabilanci bai halatta ba, har ma annabi ya fassara shi da cewa jahiliya ce nuna kabilanci. Ya faɗi wannan ga Abu Zar al-Ghifari lokacin da ya aibata wa wani mutum, ya ce da shi yabna sauda, ya kai dan bakar mata, da shi yana ganin shi balarabe ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna kamru'un fika jahiliya. Wannan zancen da ka faɗa ya nuna akwai wata sifar jahiliyanci da maguzanci tare da kai. Da haka ko alama bai dace ba ka zargi kabilar wani ko launin fatarsa ko yaransa. Wannan duk yana cikin maguzanci da bai dace mutum yi ba. Abinda aka sani, abin da zaka yi takama da shi shine musulunci da addini. Amma cewa ni kabila kaza ne, ni bahaushe ne, ni bafulata ne, ni kanura ne, mu ne yan asalin asali. In ka ji asalin asali, to mutum yana nema kowa maguzanci kenan. Mu ne musulmi, yawa wannan ita ce magana. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani min muslimin. Me hukuncin tarikin salati? Mummuni ne ko kafiri ne? Malamai sun yi zance guda biyu. Waɗansu malaman sun ce dukkan tarikin salati kafiri ne, ba zai zama mummuni ba sai ya dawo ya ci gaba da sallah. Daga cikin masu wannan ra'ayi akwai Imamu Ahmad ibn Hanbal. Daga cikin hujjojin sa faɗin Allah ta'ala fa in tabu wa qamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Yace an ce in sun tuba sun yi sallah sun bayar da zakka sun zama yan uwanku cikin addini. In ba su yi wannan ba fa ba su zama yan uwanku ba. Yace tariku salata ko baya ciki, da haka ba dan uwanmu ba ne a addini. Amma Imam Malik ibn Anas yana ganin cewa shi tariku salati mutum ne mai sabo, bai kafirta ba. Da haka dai Mutum ne mai sabo wanda in ya mutu a cikin wannan hali ana ji masa tsoron azaba ta riske shi ranar tashin kiyama. Wannan zance ko yana da ƙarfi.